Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, shi mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce, wannan ba shine girman kai ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji mai kwalliya ne, yana son kwalliya. Subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya, wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili, amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, ashe mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce, wannan ba shine girman kai ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji mai kwalliya ne, yana son kwalliya. Subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya, wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili, amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, ashe mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce, wannan ba shine girman kai ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji mai kwalliya ne, yana son kwalliya. Subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya, wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili, amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, ashe mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce, wannan ba shine girman kai ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji mai kwalliya ne, yana son kwalliya. Subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya, wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili, amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, ashe mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce, wannan ba shine girman kai ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji mai kwalliya ne, yana son kwalliya. Subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya, wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili, amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, ashe mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce, wannan ba shine girman kai ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji mai kwalliya ne, yana son kwalliya. Subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya, wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili, amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, ashe mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce, wannan ba shine girman kai ba. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji mai kwalliya ne, yana son kwalliya. Subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya, wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili, amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, ashe mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce wannan ba shine girman kai ba, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne yana son tsafta, Ubangiji mai kwalliya ne yana son kwalliya, subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, ashe mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce wannan ba shine girman kai ba, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne yana son tsafta, Ubangiji mai kwalliya ne yana son kwalliya, subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, alkibru, shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman.